Yauwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna lafiya. A wannan bidiyon na yanzu za mu yi bayani akan yadda ake rijista da shi wannan block ɗin, block website. Ma'ana wani mining ne mai matuƙar kyau da inganci. Na farko, yauwa, na farko gashi, idan ka shigo ka danna kan link ɗin nan, ka danna kan link ɗin zai kai ka, zai kawo kan wannan, kan misali nan screenshot na farko, wanda in ya buɗe maka kamar haka, sai ka zo kan wannan kibiyar da muka nuna, sai ka zo, in ya zo zai kawo ka haka, sai ka taɓa nan, sai ka taɓa misali register. Idan ka taɓa register zai buɗe. Idan ka taɓa register to zai kawo ka. Idan ya kawo ka, za ka ga cewa a daidai nan gurin ga referral code ɗinka wanda ya gayyace ka, za su tambayi wa ya gayyace ka. To ga wannan shine referral code ɗin. Idan misali mutum zai amfani da nawa kenan, in kuma nawa za ka yi amfani da shi, to in kuma ba haka ba zan ajiye shi ma description na kan shi akan fi ƙarƙashin wannan bidiyon. Bayan ka za su tambaye ka wannan, za su ce maka ka yi login successful, sai ka zo sai ka tafi. Gashi nan zai dawo da kai nan gurin. In ya kawo ka nan gurin, bayan ka yi register sai normal, zai ce to ka koma ka yi login. Kana komowa login zai sai maka gashi nan "Welcome to back". Gashi nan sai ka danna start. Kana danna start shikenan za ka shiga kan directly website ɗin ka fara mining ɗinka. Sannan da farko za su yi maka wannan gargaɗin cewar ka kula, suna jan hankalin dukkan wani users cewar babu wasu da ba su da wasu official website sama da waɗannan guda biyun. Na farko gashi na Turanci, na yaren Turanci, sai na biyu na yaren China. Su kaɗai ne. Duk wanda ka je maka iƙirari da cewar wani website ɗinsu kaza, to wannan ɗan damfara ne, scam ne. To sai ka zo wannan gashi nan gurin, nan inda white paper ɗinsu take ne. Kasa nan kuma shine adadin total supply ɗinsa gaba ɗaya, dukansa duka coin ɗin gaba ɗayansa guda miliyan 78 ne dukansa gaba ɗaya. Nan kuma support ɗinsu ne, customer support ɗinsu. So saboda haka waɗannan shine a taƙaice yadda suke. Gashi nan gasa gashi. To wannan yauwa wancan ɓangaren support ɗin nasu ne. In ka shigo ka duk wani ƙorafin ka za ka iya tura masu nan gurin. Sannan za ka shigo sai ka zo sai ka ɗau sauko da application ɗin nasu, gashi nan APK ne, ba su ɗora shi kan Play Store ɗin ba. Za ka ɗora shi a nan. Idan ka zo za ka zo ka sauke shi, ko ka sauke shi ta nan kan Play Store ko kuma ta kan Apple Store. To wannan a taƙaice. Sai kuna koma directly mu shiga kan, duk da zan shiga kan shi application ɗin directly, sai mu ga nuna mutane yadda abubuwan sai suke directly, yadda da wasu abubuwan features ɗin. Gashi nan zai buɗe. Yauwa, yauwa. To malam, ina zuwa. Yauwa, gashi nan duk sanda ka shigo za su yi maka wannan gargaɗin, sai sun maka wannan gargaɗin. Kawai ka taɓa nan gurin ka sauke shi. Idan ka zo, to na farko za mu ga akwai abubuwa da yawa wanda zan nuna ba, sai ƙara shigowa. Za ka taɓa kan, kana taɓa nan gurin, kana taɓa shi, yauwa, kana taɓa nan gurin za a ƙara wani verify. Yauwa, ga su nan, nan community ɗinsu ne, nan service ɗinsu, nan community ɗin za ka dan canjin password da sauransu. So za ka iya shigowa nan gurin da sai ka zo wannan verify ɗin nan, sai ka yi verifying. Da ban yi verifying ba, sai ka zo sai ka yi verifying. In ka danna za su tura maka code, sai ka zo sai ka taɓa shi. Kaga sun tura maka ta kan email ɗinka, sai ka je sai ka ɗauko sa bayan ka yi register. Bayan jan ɗauko sa kan email ɗina. Yauwa, idan ka shigo, idan ba gan shi ba, za ka shigo kan spam ne. Spam za ka shigo, nan za a gansa. Za ka zo kan spam ɗin message ɗinka na bai zama lallai gansa, sai ka shigo kan spam. So za ka shigo, bara in ɗan jira. Yau ga su, ga su nan, yau ga su sun zo code ɗin, sai kai copy ɗinsu. A misali abin da nake cewa, idan ka shigo nan kan spam, ina take ma spam ɗin? Yau ga shi a nan gurin, nan za ka ga saƙon. So sai ka koma sai ka je kai pasting. Ka zo sai kai pasting, sai ka sa confirming. Yau ga shi ya yi verification successful. Ga shi ya samu verify. Ko to ka yi verify ɗin a account ɗinka. Bismillah. Kai. Yau ga shi ka yi verify. Shi kuma wannan shine a yanzu nake nazari akan sa sosai, ban gama fahimtar shi ba gaba ɗaya yadda tsare-tsaren nasa yake. Ga sun dai wannan shi ma zan ƙara bibiyarsa daga baya. Sai kuma abu na gaba wanda mutane ya kamata su ƙara sani game da shi wannan mining ɗin. Ashe ma mining ɗin yana da exchanges shi karan kansa. So saboda idan ka taɓa nan gurin, ga wannan gurin da suka saka Idan ka taɓa nan gurin, nan ne za ga ashe exchanger ce ita ma ake so a ƙirƙirar wa shi kansa project ɗin, yana da exchanger sa mai zaman kanta. Ka ganta nan gurin, idan ka shigo, kai subhanallah. Idan ka shigo, gashi nan gurin nan da aka saka biyu ɗin nan, shi za ka taɓa. Kana taɓa shi yanzu za ga ya kai ka kan exchanger ɗin. Ka gani, Block Exchange. To kun ga yadda take, yadda tsarin ta yake. Gashi nan ya sa maka "Block Exchange is currently not open", ba a buɗe ta ba tukunna. Amma za ga misali gashi, ga yanayin tsarin ta, ga yadda suka sa shi kansa ɓangaren mining ɗinta, ga duk gashi abubuwa wanda suka ɗora nata. So gashi kai shi kansa coin ɗin nasu, BC coin ɗin. Ga BTC, ga Ethereum, ga BNB, amma ba su gama, ba su buɗe ta ba tukunna. A taƙaice kenan, wannan project ne mai matuƙar kyau da muhimmanci cewar kowa ya zo ya yi ƙoƙari ya gina team ɗinsa a kai. Sannan kuma suna da tsarin referral code ɗinsu, gashi idan ka shigo za ka yi referral ɗin mutane. Sannan ka ga tsarin su nan, akwai referral ɗinka level 1, level 1 ɗinka, ma'ana wanda ka gayyata za ka riƙa samun, ina ga nawa ne percentage ɗan gudun mining ɗinka, sai level 2, sai level 3, gashi duka. To ga kuma inda mutum zai je ɗauko, ga inda za ka ɗauko code ɗinka na referral code ɗinka da sauransu. To wannan shine, sai kuma sauran information ɗinka za ka ƙara cikewa, ga su a nan gurin da sauransu dai, wasu abubuwa masu muhimmanci. So alhamdulillah, gaskiya wannan dai wannan shine. Idan misali kuma ta directly Play Store ka ɗauko application ɗin, ga referral code nan gashi, in ka kiyaye shi gashi nan, sai ka saka in nawa za ka yi amfani da shi, in kuma na wanne sai shikenan sai ka yi amfani da shi ma dai again. Allah ya mana jagora, Allah sa mu dace. Wannan project ɗin gaskiya magana kar a yi wasa da shi, kar a yi wasa da shi, a dage a yi shi 100% yadda ya kamata. Allah sa mu dace. Ina kowa da kowa fata alkhairi da fatan nasara a rayuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.